Wannan gaskiya ne, kyan maza su ringa ziyara. Fashi ɓannar aiki. A yau ne ministan tsaro, wato General Salifou Mody, ya kai ziyara ta musamman gidan horon ɗiya maza, wato Tondibi, inda ya samu tarba ta musamman daga ma'aikatan gidan da kuma masu horar da sojojin. Wato ya je domin ƙarfafa matasan sojojinmu wanda ake horarwa a gidan horon ɗiya maza. Gidan horon dakarun da aka ƙirƙiro tun shekara ta 1940, wato 1940, inda ya gana da manya-manyan masu kula da wannan harkokin kamar irin shugaban jami'an tsaro na ƙasa, wato General Salifu Barmau Sallau, inda kuma ya kai ziyara ta musamman wurare daban-daban inda ake girka ma sojoji abinci da likitocin da ake kula da lafiyarsu da ɗakunan kwanansu da ma wasu muhimman wurare domin a tabbatar da ingancin abubuwan da ake kulawa da su. Bayan haka kuma ya kai ziyara ta musamman inda aka yi wata ƙanƙanuwar jarrabawa yanda ake sarrafa makamai, yanda aka gwada ma matasan sojojin yanda za su iya sarrafa makamai a kowane lokaci domin tabbatar da irin horon da aka ba su a gidan horon ɗiya maza. Kamar da yadda kuke gani, wannan shine cikakkun bidiyon. Allah ya taimaki sojojinmu, Allah ya ƙarfafi matasan sojojin wannan namu domin makomarmu makomarsu ce. Kuma muna kyautata zaton insha Allahu yanda suke samun ingantaccen horo a wannan wuri, muna kyautata zaton za su kai kyakkyawan matsayi da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mana ƙasashenmu, ya kare mana
A sa wuta, a sa wuta, a sa wuta, a sa wuta.
Na gode.
A sa wuta.
Un morceau. Na biyu cikin sabi. Na uku, troisième ne. On y va. Je suis là avec le MDS. MDS. Vous êtes là? Morale. Morale. Shalugude, shalugude.